Fara nuna min lokaci yayi. Wallahi tunda zaki min sani sai na ga na fara ƙasa. To ni ma barin tsaya a nan wurin, abin da na faɗa daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Akwai mutane guda bakwai Annabi Muhammad ya ce sab'atun yadhilluhum Allahu fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhillu. Mutane bakwai Allah zai sa su inuwar al'arshi ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Mutum na farko imamun adil, shugaba adali. Wannan ba Allah yana magana akan Asiwaju ko Uba Sani ko ya sunan ciyaman ɗin local government? Tabijan Baloni, ina jin tausayin ka. Kaji ma ba su ma san sunan ciyaman ɗinsu ba, alamu dai ba su jin daɗin ka. To mutane su manta shugaban sa, ai kaga ba su jin daɗin sa. Ba ƴan majalisu ko kunun bayan ludayi kansila ba. Ka san su cikin manyan ƙasar na akwai kansila. Eh, shi ma yana doro, shi ma babba ne. Ran da mun je wani taro alarama, irin yan kanzagin na wani dinga ba nan matsa ga honorable na, ina ga na ga kansila ne. Da na harare da larabci ce akramukumullah bismillah, nace to shine zaman lafiya. Kowa kai wa kanka adalci, kai wa iyalanka adalci, kai wa iyayenka adalci, kai wa makwabtanka adalci, kai wa ƴan uwanka adalci. Dakata da jan baki. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti. Ya ku wanda kuka imani ku zamto masu tsayuwa da adalci. Shuhada lillahi, kuna ba da shaida ga Allah. Yar uwata, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Ya ku wanda kuka imani ku zamto masu tsayuwa ga Allah, kuna ba da shaida ta adalci. Mutum na biyu cikin wanda za su shiga inuwar Allah ranar da ba wata inuwa sai ta Allah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqati, mutumin da ke bayar da sadaka. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya taso cikin bautar Allah. Ya ku matasa, ku yi amfani da ƙuruciyarku wurin bautar Allah. Duk wanda ya riƙe ƙuruciyarsa sai Allah ya riƙe mai tsufansa. Mun ga wa'azi akan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Wallahi da yayi ƙuruciyar banza da yayi tsufan banza, amma da yake yaron arziki ne sai ya zama dattijan arziki. Domin ita rayuwa promotion ne ko demotion. Idan kai na tsiya, promotion din tsiya, wato demotion din tsiya za a yi maka. Duk inda kaga tsohon banza yana yaro ma dan iska ne. Sai na uku, wa rajulani tahabba fillahi, da mutane biyu da suka yi abota dan Allah, ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, suka haɗu dan Allah, suka tashi rabuwa suka rabu dan Allah. Na wuri, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa gaba ɗaya tana taya a masallaci. A riga cikin an yi malam Ma'azu na malam Duku, Allah ya gafarta masa, Allah yi masa rahama. Saboda tsabar sabo da masallaci, shine ladanin masallacin Juma'a na riga cikin, shine ladanin masallacin khamsu salawat, kuma shine liman masallacin khamsu salawat. Ya sha farkawa ɗaya na dare ya zo ya kira sallah asuba, ya sha tara na safe ya zo ya kira sallah azhar, saboda zuciyar na masallaci. Wallahi ƴan uwa, da Allah ya tashi an san rayuwarsa, ya ɗan yi jinya aƙalla ya fi wata guda bai san wa ke kan shi ba, amma da ka shiga gaishe shi sai ka ji yana kiran sallah yana tada iqama, yana kiran sallah yana tada iqama. Ran da zai bar duniya sai da ya gama kiran sallarsa fes, ya gama tada iqamansa fes, kawai sai mala'ika ya cire masa rai. An yi ƙuruciya mai kyau, zuciyar na masallaci. Shi za ku ga ƙasashen duniya su da yake suna jin daɗi, sai ga wani yana karanta Qur'ani ya faɗi ya mutu. To muna dai wani ya mutu a santaral, ba mataimaki sai Allah. Zai yi wuya ka ji an ce wani ya mutu a masallaci. An muna shan wahala wallahi. Allah mana arzikin azzalimai suna gana mana azaba la raiba fihi. Sai na biyar, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqati. Haka ne mana mutumin da ya bayar da sadaka, fa akhba, ya ɓoye ta, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yamin, har hagunsa bata san me damarsa ta bayar ba.
Yan uwa, ga sabon annabi nan bula adadin, waɗanda suke taimakon bayin Allah, suke taimakon miskinai da fakirai da marayu, ku yi koyi da su. Sai na shidda, wa rajulun da'atu imra'atu zata mansabin wa jimal faqala inni akhafu Allah. Da wanda wata zuƙeƙiya faskareriya shimfiɗeɗiya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, ta nemi su yi zina, ya ce yana jin tsoron Allah. To yau fa wasu kuɗi suke biya su yi me? Su yi zinar. Ba wai a kira su ba, su za su biya kuɗinsu su je su yi zina. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bashir zani bil faqr walau ba'da hin. Duk inda kuka mazinaci ku yi masa albishir da talauci sai ya tsiyaci. Wallahi duk mai zina wallahi sai ya talauci. Labari Annabi zai bayar, sai da Annabi ya ɗauki mayafinsa ya ce wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba futiha min ragami ya ajuj wa ma'juj takhruju al fitnatu min al mashriq ila al maghrib. قالت زينب بنت جحش أنا هلك وفينا الصالحون يا رسول الله؟ قال نعم. قالت وما السبب؟ قال إذا كسر الخبث. قالت وما الخبث؟ قال أولاد الزنا. Labari Annabi zai bar sai da ya rufe kansa. Annabi ya ce masifa da bala'i, balbalin bala'i ya tabbata ga masu ɗabi'u irin na jahilan Larabawa, saboda sharrin da ya kusanto su. Za a buɗe ƙofar ya ajuju da Majuju, fitina gabas, arewa, yamma, kudu. Zainab binti Jahsh tace za a hallaka mu, cikin mu akwai mutanen kirki? Annabi ya ce eh. Me ya sababi? Annabi ya ce in kazanta ta yawa. Wace irin kazanta? Annabi ya ce ƴaƴan zina. Ƴaƴan zina. Yau zan ba ku sirrin kidnappers. Duk wani kidnappers da ka sani a Najeriya ba dan sunna ba ne, dan zina ne. Walau ka yadda walau kar Allah ya saka yadda, dan zina ne. Iya maganar kenan. Wallahi duk dan sunna bai iya zubar da jinin dan uwansa. Duk dan sunna bai iya kama mutum ya kai shi daji sai an biya kuɗi ya sako shi. Dukkan mu nan mafi akasarinku da masu shekaru na da waɗanda ke sama da mu, idan za mu yi wa Fulani adalci, muna yara ba Fulatani ruwa bai iya kallon ka yana sha. Wallahi ruwa sai ya juya ko ya sunkuyar da kansa. Kowa ya sani. Duk ba Fulatani da ta fito tallan nono, da ta ji an fara kiran sallar la'asar, ta siyar ba ta siyar ba sai ina? Sai riga. Amma yanzu 12 na dare ya kawo, Alhaji nonon ne? Nonuwa dai, a nonuwa dai, da nonon da mai nona. Ba abin dariya ba ne jama'a, wallahi musiba ce. Annabi Muhammad ya ce takhayyaru li lutfikum fa innal irqa jassasun. Kowa ya zaɓi inda zai adana maniyinsa. Jijiya na so. Duk wanda ya auri 'yar alaramma, cikin 'ya'yansa akwai alaramma. Banaya wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi izni rabbi.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Wallazi khabusa.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Tsayanan wurin Allah ya ce wal baladu tayyib, ƙasa wacce take mai kyau, tsaftatacciya, mai daɗi, yakhruju nabatuhu bi izni rabbi, tana fidda tsiranta ne da izinin Allah. Kowanne tsuntsu jama'a, na'am, kowa ya san Fulani a da adda sanda. Wannan ba na Najeriya ba, na Kamaru ma haka suke, Fulanin Indiya haka suke, inda ba Fulatani a Makka da sandansa da addarsa. Ina ba Fulatani ya sami AK-47? Uwarsa ta je ta yi zina da soja, ta yi zina da wace riƙe bindiga. Idan ya taso sai ya gaji ubansa. Ko ka yadda ko kar Allah ya sa ka yadda haka ne. In kuma kana so ka tabbatar da magana na, dan girman Allah ka tafi sai ka samu shahararren dan daba a anguwarku ka aure shi. Wallahi in ka haifi ɗa tun yana shan nono za ka gano maka. Wallahi tallahi. Wata ran kai mai magana ya ce baba ya aka yi ne, zai gajiwa kakansa. Babu dariya ba ne, wannan shine a sanhun ruwaya.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah ya ce wa law annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, ina ma da a ce muna amfani da abin da ake mana wa'azi da shi. Yasa ku da kuke santaral tausayi kuke ba, wallahi tausayi kuke ba. In baka sa wa'azi a wayanka ba, ko baka ji a masallaci ba, ko baka je inda ake na reshe ko na local government ko na jiha ko na ƙasa ba, to akwai inda dole sai ka ji wa'azi. Akwai shagunan da a nan duk sanda za mu wuce ka ji an sa kirar Ahmad Suleiman Abdurrahman Sudais, ko ba kunnawa a shagunan masu sai da speaker da TV. Saboda tsaba arhar wa'azi ba a Najeriya, mai maganin bera sai zo ya kunna muku wa'azi, sai kun sha ce to jama'a daga Likora nake, zai koro muku magani. To wala wannahum fa'alu ma yu'azuna bi, ina ma da a ce mutane na amfani da abin da ake musu wa'azi da shi, da kana khairan lahu, da ya zama mafi alkhairi a gare su. Allah ka ba mu ikon amfani da abin da muka ci, Allah ka ba mu ikon amfani da abin da muka faɗi. Inda muka yi daidai Allah ke da daidai, muka faɗi daidai kuka saurari daidai, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya kashe mu akan daidai, Allah ya sa tashe mu cikin yan daidai. Inda kuka ji kuskure ya faru ne na ƙarancin ilimi da ƙarancin shekaru da kuma idanuwa da suka yi mana yawa, muna roƙon Allah ya lullaba kuskuren kuma Allah shi yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan jiha da kuma wannan ƙasa mai albarka, na san cewa insha Allah zai samu wasu 'yan kalmomi shi ma zai ɗora mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 2027.
Ai wasu ya zo na ba yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce dan ce wani abu ne, kun san distinguished senator 2027 ya riga ya gama bayani akan dukkan abin da za a faɗi. Amma dai abin da nake so in jawo hankalinmu, malam ya jawo wata aya ko wasu ayoyi guda biyu. Kun san malam ya ce kada ka yarda ka mutu sai kana ahalin sunna. Shine ayan da malam ya jawo, yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuh. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce tabyadu wujuhu ahli sunna wa taswadu wujuhu ahli bid'i. Ranan zaka gane ahli sunna shine fuskar shi za ta yi fari, dan bid'a kuma za ga fuskar shi ta yi baki, domin ƙarya suke ma Allah subhanahu wataala. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa yawmal qiyamati taral ladzina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Ranar tashi alƙiyama zaka ga wanda suke ma Allah ƙarya fuskokin sun yi baki. Saboda haka mutum ya zo, mala ya ce za a aljihu mai babban riga mai aljihu 70,000. Dan Allah, wannan ba ƙarya ba ne? Wallahi ƙarya ne. Sannan kuma suna yi ma Allah ƙarya a cikin mafi yawan maganganunsu, su ƙirƙiri maganganun da babu shi. Alhafizu Suyuɗi, Allah ya masa rahama, a cikin alfiyarsa yana maganan hadisin ƙarya, sai ce waɗanda suka fi kowa ƙirƙirar ƙarya sufaye ne, inda yake cewa sharruhum sufiyatun qad wada'u mutasibina al'ajru fi ma yadda'u. Yace mafi sharrun su shine sufaye, suna ƙirƙirar hadisan ƙarya su jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wai lada suke nema a wurin Allah subhanahu wataala cikin abin da suke rayawa. Saboda haka yi ma Allah ƙarya wallahi yana daga cikin abin da zaka tashi ranar tashi alkiyama ganka a cikin wutan jahannama. Allah ya kare mu. Sannan akwai wata aya da malam ya kawo da yake cewa Allah subhanahu wataala a cikin suratul Ahzab yana cewa yawma tuqallabu wujuhum fin nari ko yaquluna Ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. A ranar mutane za su yi da sun sani wallahi na ƙin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai bi manzon Allah ba, wallahi ya shiga uku, ba uku ma ya shiga goma. Domin dole ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ji abin da mun faɗa a nan kenan a wajen khutba ko akan mahimmancin me makanatu sunna fil islam. Bari ba mu abu guda ɗaya wanda suke cewa su ba su yarda da hadisan manzon Allah ba, wallahi hatsari ne ƴan uwa. Ku yi haƙuri, dole mu dinga taɓa wannan, yana daga cikin manhajin Ahlus sunnati wal jama'a. Domin idan ka ce ba za ka yi magana akan hadisi ba, baka yarda da hadisan annabi ba, to ka samu matsala. Akwai aya guda ɗaya a cikin Alkur'ani, Allah ya yi maganan kalala, ko ba Allah ya yi maganan kalala ba? Shine gadon da mutumin da sun ce laisa lahu aslun waris wala far'un waris, ko bai da ɗa, bai da jika, bai da uwa, bai da uba. To wannan ana kiran shi kalala. A wani waje Allah subhanahu wata'ala ya ce idan mutum ya mutu zai gaji kalala, hukuncin shi sai ya zo daban. Amma can da ya ce yastaftunaka fil kalalati, ko a wa yastaftunaka qul lillahi yuftikum wa yasalunaka wa yastaftunaka fil kalalati, yastaftunaka qul lillahi yuftikum fil kalala. Wato suna neman fatawarka, suna maka tambayoyi. Allah subhanahu wata'ala ne zai ba ku ansa game da abin da ya shafi kalala. Shine wannan wanda ya mutu bayi da ɗa, bayi da jika, bayi da uwa, bayi da uba. To a can Allah ta'ala ya ce idan sun mutu, idan za ka gaje su, kuna da ‘yan uwa, sai aka kasa cewa za a ba da 1 bisa 3 ko 2 bisa 3, ko ku yi musharaka a ciki. Can kuma aka ce idan ya mutu, idan mace ce ta mutu tana da ɗan uwa, to za ta gaji rabin dukiya. Amma idan shi ne kuma zai gaje ta, wa huwa yarisuha, ko zai gaje dukiyan gaba ɗaya. To wani irin kalala ne a can, wani irin kalala ne a nan, hukuncin su daban-daban idan babu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ko ya fahimta? Dole mu koma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin mu fahimci Alqur'ani. Saboda haka wanda ya ce bai yarda da Alqur'ani ba, bai yarda da hadisan manzo Allah ba, ranar tashi alkiyama haka zai tashi a gaban Allah wujuhum muswadda, don yayi ma Allah ƙarya. Yan uwa, wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne da malam yayi mana, wato ranar tashi alkiyama wallahi kowa ya shiga cece shi. Hadisi ya tabbata cewa manzon Allah ya ce man kanat indahu mazlamatun li akhihi falyatahallalhu minhu al-yawm min qabla an yati yawmun la dirhama fihi wala mata. Wato duk wanda ya san ya zalunci wani, manzon Allah ya ce su warware shi a nan gidan duniya tun kafin wani yini. Wannan yinin babu dirhami a cikinsa, babu kaddara a cikinsa. Innamal hasanatu wasayyi'at, kyawawan ayyuka ne kawai da munanan ayyuka. Saboda haka ka zalunci ne, wani ya zalunci ne, to wallahi mu warware shi a nan gidan duniya. Wannan kiyaman ba wasa bace, wallahi ba wasa bace. Allah muke roƙo ya sanya wannan a cikin mizanin hasanat ɗin shi. Sannan kuma distinguished senator, za mu ƙara gayyatanka a wannan masallaci mai albarka ranar Juma'a. Wata Juma'a muke so ka zo nan, za ka yi mana fure huɗu ba da sauransu, da kuma huɗu ba insha Allah subhanahu wataala. Kaga mun fara samun sanatoci masu akan mumbari. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sa a cikin mizanin hasanat waɗanda suka yi organizing wannan, Allah ya sanya su a cikin mizanin hasanat ɗinsu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ladan bismillah, ladan bismillah, ladan bismillah.